Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Auren Dole na marubuciya Mufida Ma'azu, wanda ni Mama Hadim nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Anti Kairat ta ce, ba da ni ba, ke wai kanki ɗaya kuwa? To wallahi ki fita idona in rufe, ni ban ga laifin ya Dalhat ba. First class ne wanda kowace mace take burin samu. Gashi ke kin samu amma kina wulakantawa. Huda ko magana ta kasa, wanda hawaye ba abin da take. Banza suka yi da ni suka ci gaba da hirarsa har Jidda take tambayar ina yara. Ta ga bata gansu ba. Anti Kairat ta ce suna hadda ne. Wayar Huda ce ta fara kuka tana neman agaji. Ciro wayar ta daga jaka. Lambar sa Haidar ne ta fito ɓaro-ɓaro. Murmushi ce ta ɗaga wayar, sallama ta yi. Su Jidda kuwa duk sun zuba mata ido. A ɓangaren sa Haidar amsa sallamar ya tare da cewa, ranki ya daɗe. Har kin sa ni cikin tunani. Ko na yi wani laifin ne? Na kira su ba adadi ba a ɗaga ba. Na yi text nan ma shiru. Don Allah Huda ki tausaya min, wallahi ina son ki so na gaskiya. Huda ko murmushin dole ta har sai da hawaye suka zubo mata tana tausayin su. Hello Huda, kin yi shiru, kina ji na kuwa? Dogon numfashi ta ja a sanyaye ta ce, ina jin ka. Time ɗin da ka kira wayar ba ta kusa da ni ne, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Sa'idar ya ce, a babu komai, to don Allah yaushe zan ganki? Na Allah kar ki ce a'a, please ki taimake ni. Huda ta ce, to shikenan, ka zo gobe in Allah ya kai mu. Wajen ƙarfe 4. Sa'idar ya godiya suka yi sallama. Anti Kairat ta ce, da wa kike waya? Huda ta ce, wani course mate ɗinmu ne zai zo ya kawo mana wani hand out ne. Jidda za ta yi magana Huda ta harare ta. Ashe Anti Kairat ta gani. Ta ce, me kuma na hararta, saboda kin girbo ƙarya ko ba ki so ta faɗi gaskiya? To wallahi ki fita ido na in rufe, in ba haka ba su yaya Shahid zan sa su yi maganin ki. Huda ta yi na rainare da ido kamar za ta yi. Ta ce, anti alama ne mata da ta so mu tafi saboda har gidan Anti Mufida za mu. Anti Kairat ta ce, ai shi kenan, ku gaishe ta. Tashi suka yi, Jidda ta ce, to anti, sai an jima. Duk suka rataye jakarsa, Anti Kairat ta yo musu rakiya har inda suka yi fakin ɗin motarsu. Suna sallama sai ga babansu Abulkairu, wato mijin Anti Kairat. Tsaya suka yi ƙaraso da murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, a Jidda, ke da amarya ne a gidan namu? Gaskiya na ji ƙamshi ya cika gidan. Ya faɗa cike da zolaya. Murmushi suka yi dukan sannan suka gaisa. Shiga motar suka yi, mai gadi ya buɗe musu gate suka fice. Anti Kairat da mijinta suka koma ciki. Suna fita kwalta suka hau sosai. Huda ta ce, Jidda, kin san waye ya kira ni ɗazu kuwa? Jidda ta ce, sai kin faɗa. Ta ce, Sa Haidar ne, wajen Allah yana so ya zo gidanmu. Shi ne na ce ya zo gobe ƙarfe 4 na yamma. Jidda ta ɗan kalle ta sannan ta maida hankalinta kan tuƙi. Sannan ta ce, Huda, kanki ɗaya kuwa? Kin san dai weekend ne, kowa na gida. Ba kya tunanin wani abu? Huda ta ce, abin da ya sa na ce ya zo, tausayi ya bani, kuma gaskiya ina son sa, dole in faɗa masa gaskiya. Ba zan yaudare shi ba. Jidda ta ce, wannan gaskiya ne. Suna a daidai nan ta yi fakin da mota a farfajiyar gidan Anti Mufida. Cikin falo suka shiga tare da sallama har sau uku. Shiru ba amsa. Ƙamshi ne ya bugi hancinsa alamun ana girki a kicin. Ai da gudu suka shiga kicin ɗin, Anti Mufida na haɗa salad. Kawai sai ganin su tai kamar an jeho su. Anti Mufida ta ce, wai me yasa ku ba kwa girma ne? Kullum haka kuke kamar wasu ƙananan yara. Ta kalli Huda ta ce, har da ke amaryar yayana. Nan da nan koren Huda ya ɓaci, duk wani annurin da ke fuskar ta ya kau, ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Ta ce, Allah anti, ba na son ana kirana da wannan suna. Anti Mufida ta ce, wai ke Huda, me yasa ba kya jin magana ne? To wallahi ki dai a hankali, kun fi kowa sanin halin iyayenmu. Tunda suka furta to ko me za a yi ba fasawa za su yi ba. Anti Mufida ta dafa ta ta ce, ki yi haƙuri Huda, insha Allah ba za ki taɓe ba. Huda ta share ƙwallon da ta zubo mata ba ta ce komai ba. Jidda ce ta yi magana ta ce, anti kullum sai na faɗa mata amma ta ƙi ta kwantar da hankalinta. Nan dai ita ma Anti Mufida ta yi mata nata faɗan. Da ta ga dai ba za ta ji faɗan ba, tsaki ta yi ta juya ta ci gaba da aikinta. Huda ta ce, anti, ina su Hibba? Anti Mufida ta ce sun fita da daɗin su. Juyawar da za su yi kawai sai ganin ya ɗala suka yi a ƙofar kicin, fuskan nan babu annuri.
Ya yi shigar ƙananan kaya sun amshi jikinsa. Kai, gaskiya Dalhat ya haɗu ba ƙarya. Dalhat matashin saurayi ne wanda shekarunsa ba su wuce 35 ba. Kyakkyawa ne ajin farko. Yana da haske amma ba sosai ba. Irin chocolate ɗin nan ne, hanci dogo, bakinsa ɗan madaidaici. Ya yi law ya karanta, yanzu haka ya gama PhD ɗinsa, yana aiki a ABU Zaria. Lecturer ne a Faculty of Law. Huda na haɗa ido da Dalhat da gudu ta je bayan Anty Mufida. Haka ma Jidda. Anty Mufida ta ce, "Ku lafiyar ku kuwa?" Jidda ce ke nuna mata ƙofa. Kallon ƙofar ta don ta ga me Jidda ke nuna mata. Ya Dalhat ta gani da dorina a hannunsa, fuskar nan babu alamun wasa a cikinsa. Ita ma kanta sai da ta tsorata. Rufe ƙofar ya fara takowa a hankali. Anty Mufida ta ce, "Ina yini, yaya?" Cikin ɗaurewar fuska ya amsa da lafiya ƙalau. Tunda ta ga haka bata ƙara cewa komai ba. Magana ya fara yi cikin isa Mufida da ke cikin isa. Ya ce, "Mufida, da ke da Kairat ku ke goya yaran nan baya suke iskancin da suka ga dama ko?" Anty Mufida za ta yi magana ya katse ta cikin tsawa, "Yi min shiru." Kallon Jidda ya ce, "Ke me na gaya miki?" Cikin rawar murya da ina ta ce, "Huda, Huda ce." Wata tsawar ya ƙara daka mata ta ce, "Me ya Jidda?" Wata tsawar ya ƙara daka mata. Wadda ta na Jidda hawaye ya gama wanke mata fuska ta ce, "Huda ce ta ce a ƙyale ka kawai mu tafi." Jidda ta ce, "Don Allah ya ka yi mata haƙuri, ka yi mana haƙuri. Ba za mu sake ba." Ya Ɗala ta ce, "Ku zo nan." Huda ta yi ƙarfin halin cewa ba za a zo ba. Wai kai ina ruwanka da mu ne, duk ka bi ka takura wa rayuwarmu. Ƙara fusata ya ce, "I lalle, ke Mufida matsa kafin haɗa da ke." Anty Mufida ganin da gaske yake ya sa ta matsa. Su Huda kuwa suka fara neman hanyar guduwa amma ina ba hanya. Ya rufe ƙofar. Taku ɗaya ya riƙo su da hannu ɗaya. Huda ce ta fara ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa saboda irin riƙon da ya musu ba na wasa ba ne. Dukansu yake yi ta ko'ina da dorina, sai kuka suke yi suna ba shi haƙuri. Ko sauraron su bai yi ba sai da ya mai isarsa sannan ya ƙyale su. Kallon Mufida da ke gefe tana hawaye, ya ce, "Ke kuma lafiya, me aka yi miki?" Ta yi sauri ta share hawayen ta ce, "Haba yaya, irin wannan duka haka saboda kawai sun zo gidana, ai dai ka yi musu haƙuri har su koma." Tsawa ya daka mata ya ce, "Za ki yi min shiru ko kuwa?" Falo ta fita ta bashi wuri don ta san halinsa zai iya dukanta. Ba zai ji kunyar dukanta a gabansu ba. Ya ce, "Ku yi min shiru, ku taso ku wuce." Ba musu suka tashi. Falo suka fito, Anty Mufida na zaune ta zabga uban tagumi tana tunani irin zafin zuciya ta Dalhat. Gaskiya tana tausayawa Huda. Dalhat ya ce mata, "Mun tafi, a gaida yara da mai gidan in sun dawo." A sanyaye ta amsa. Fita ya Jidda ta ɗau mayafinta ta fita. Huda ce ta yi ƙarfin halin yi mata sallama ta fito, a tsaye yake a jingine a jikin motarsa. Motar suka nufa, yana ganin haka ya ƙarasa wurinsu ta baya. Ba su san da zuwan mutum ba sai jin kawai suka yi an ja musu mayafi. Za su yi ihu sai suka ga yaya Dalhat ne. Shiru suka yi yana jin sa har suka kai wurin da ya ajiye motarsa, ya buɗe gefe ya jefa Huda ya rufe, Jidda kuma ya jefa ta baya. Idon nan murtuk kamar arni ya yi layya. Har suka miƙa titi ba wanda ya magana, sun kusa gida wayar Huda ta fara ringing. Hannu ta sa ta ciro wayar, ganin namba ce ba suna ba ya sa bata ɗaga ba har ta katse. Kiran aka ƙara yi, still dai wannan nambar ne. Wani kallo ya watsa mata mai cike da tuhuma. Fige wayar ya ɗaga, shiru ya daga can ɓangaren kuwa Haidar ne ya ce, "Hello sweetheart." Jin shiru ya sa ya ƙara cewa, "Hello, kina ji na kuwa?" Dalhat ya katse wayar cikin tsananin kishi wanda bai san yana da shi ba. Daidai ƙofar gida horn ya mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga gidan su Huda. Yana yin parking kowaccensu ta murɗe ƙofa za ta fita suka ji gam an rufe. Buɗewa Jidda ta yi ta fita, ita kuma Huda ƙin buɗe mata yi. Kallonsa ta yi cikin ƙarfin hali ta ce, "Ka buɗe min zan shiga gida." Ɗaure fuska ya ce, "Idan kuma na ƙi fa?" Ƙwalla ce ta zubo mata ta sa hannu ta goge. Shiru ne ya biyo baya na tsawon minti 3. Dalhat ne ya katse shirin da cewa, "Waye ya kira ki a waya yanzu?" Huda ta yi shiru bata ce ƙala ba har ya gaji da jiran amsa. Tsawa ya daka mata har sai da ta firgita. Ya ce, "Ba da ke nake ba." Cikin muryar kuka Huda ta ce, "Ni ban san ko waye ba." Daɗa harzuƙa ya yi, idanuwansa suka rikiɗe, nan da nan jikinsa ya fara rawa.
Ta ce, "Allah ya ban san ko waye ba." Talhat ya bige bakinta da ƙarfi. Huda ta riƙe bakin tana kuka mai ban tausayi. Cikin rashin damuwa da kukanta ya fara magana da kakkausan murya. "Za ki yi wa mutane shiru ko kuwa? Ni za ki raina a hankali, mutum ya kira ki a waya har da cewa sweetheart, sannan ki ce baki san shi ba? To bari ki ji, wallahi ki kiyaye ni. Idan ko ba haka ba, hmm." Kwafa ya buɗe ƙofar ya ce, "Da Allah fita mun a mota." Fitowa ta riƙe da baki tana kuka har ta juya za ta wuce ta dawo ta ce masa, "Mugu kawai, Allah ya isa. Kuma Allah sai ya saka mu." Ta wucewar ta ciki. Talhat yana mota yana tunanin rashin kunya irin ta Huda. Lalle akwai aiki. Dan sai na gyara mata zama, ya faɗa tare da yin ribas ya bar gidan. Huda ko da ta shiga falo, Jidda da Yaya Shahid ta gani zaune, da gani haƙuri yake bata. Allah sarki Huda, baiwar Allah ba mai share mata hawaye. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata. Za ta wuce Yaya Shahid ya ce, "Ke zo nan." Ba musu, a hankali take tafiya har ta je ta ce, "Gani." Kallon ta ya sama da ƙasa, har time ɗin hawaye bai daina zuba a fuskarta ba. Yaya Shahid ya ce, "Kukan me kike yi bayan duk abin da ya faru ke kika ja mata saboda rashin jin magana irin taki? Kina so ki goya Jidda rashin kunya irin taki ko?" Huda da ranta ya ɓaci ta kalli Jidda ta ce, "Ke kika faɗa masa haka?" Yaya Shahid ya katse ta da cewa, "To mara kunya, ba ita ta faɗa min ba, ni ne na fahimci haka. Ki kiyaye ni fa." Ya nuna ta da yatsa sannan ya ce, "Tashi ki bani wuri." Huda ta tashi jiki a sanyaye ta nufi sama. Tare ɗakinta ta shiga ta rage kayan jikinta, ta ɗauki wayarta ta koma gado. Tana kunnawa text ta fara gani da lambar da aka kira ta ɗazu. Sallama aka yi aka ce, "Da fatan gimbiyar ta tana lafiya, ɗazu na kira ki so bana jin ki sai na kashe. Ina fatan dai komai daidai." Huda ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki, ashe Sir Haidar ne." Reply ta tura masa kamar haka. "Wa alaikumussalam, lafiya ƙalau nake. A time ɗin ina busy ne, ina driving, shi yasa ka ji shiru." Ta tura mishi. Sir Haidar na zaune shi da hajiyarsa ya ji ƙarar text, ɗauko wayar ya yi don ganin saƙon. Yana duba ya ga ashe gimbiyar tasa ce, murmushi ya ganin text ɗin. Godiya ya tura mata ya ce ya gode. Shigowar text ɗinsa ya yi daidai da shigowar Jidda ɗakin. Waigowa Huda ta yi ta harari Jidda ta ce, "Me ya shigo da ke ɗakina? Ai kamata ya yi ki bi shi ɗakinsa sai ya ci gaba da lallashin ki a can in ga ƙarshen soyayya." Ta ja tsaki ta koma ta buɗe text ɗin da ya shigo. Murmushi ta da ta gama karantawa. Jidda da ke gefe ta ɗaɗa mata duka a baya ta ce, "'Yar iska, dariyar me kike yi?" Ta fige wayar. Huda ta ce, "Malama, ki bani wayata tunda dai ba ya Shahid ne ya siya min ba." Jidda ta ce, "Ba za a bayar ba." Huda bata ƙara cewa komai ba, Jidda ta buɗe wayar ta duba text ɗin. Ta gani. Tashi ce daga inda take ta koma kusa da Huda da ke kwance ta dafa ta. Bata ɗago ba Jidda ta leƙa ta ga ashe kuka take mara sauti. Fuskarta duk hawaye. Jidda ta goge mata fuska ta ce, "Haba Huda, don Allah ki yi haƙuri mai, ki daina kukan nan haka." Dan Huda ta tashi ta zauna ta ce, "Jidda kenan, haƙuri dai haƙuri kullum ita ce kalma. Haba, dubi irin wulaƙancin da ya mana a gidan Anty Mufida. Kamar mu da girman mu da komai a yi mana duka kamar wasu yara. Duk dai saboda ƙina da yake yi. To haka za mu yi zaman aure? Kuma ai ke kina da wanda zai lallashe ki ya baki haƙuri ki ji sanyi a ranki, ni kuwa fa ba mai ƙaunata sai ka ce wata mujiya." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Jidda ta rungume tana lallashin ta har sai da ta yi shiru. Jidda ta ce, "Ni ma abun yana damuna, sai dai ba yanda za mu yi tunda an fi ƙarfinmu." Huda ta ja dogon numfashi ta ce, "Jidda, Allah idan aka ci gaba da matsa mun zan ba kowa mamaki." Jidda ta ce, "A'a Huda, kada ki je ki aikata abin da nan gaba za ki zo kina kuka da shi. Mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a. Insha Allahu komai zai zama tarihi." Huda ta ce, "Jidda, abin ne ya yi yawa, ta ko'ina babu sauƙi." Ta ce, "Mu dai ci gaba da addu'a." Haka suka shiru na mintuna can Huda ta ce, "Yauwa Jidda, kin ga text ɗin da aka turo min a waya ko?" Ta ce, "I, na gani, amma ai namba ce, waye?" Ta ce, "Sir Haidar ne, ashe shi ne ya kira a mota, shi ne ya Dalal har da duka na. Saboda na ce ban san namba ɗin waye ba, shi kuma ya ji muryar namiji." Nan Jidda ta yi dariya har da shewa ta ce, "Allah Huda ki yarda da ni, yaya yana son ki."
Huda ta haraye ta ce, ƙarya kike, da yana so na ko da ba na son sa lallashi na zai riƙa yi, ba ya riƙa sa ni kuka ba. Jidda ta ce irin tashi salon soyayyar ne haka. Huda ta ce salon soyayyar mugunta. Jidda ta dariya ta ce ba za ki gane ba, ƙila sai zuwa nan gaba. So mu koma kan zancen mu yanzu, ya kike so a yi? Huda ta ce so nake ki tura masa da adres ɗin gidan nan. Gobe zai zo. Jidda ta tafe ido ta ce ke Huda, ya zo ya miki mene? Huda ta ce ke daɗi na da ke tsoro kamar farar kura. To bayani kawai zan masa, mu ba wa juna haƙuri. Jidda ta ce me zai hana idan mun haɗu a school sai ku yi duk maganar da za ku yi? Huda ta ce a gara dai ya zo. Kuma ya roƙe ni don Allah in ba shi dama ya zo gidanmu. Jidda ta ce Huda, rashin jin maganarki da kafiyarki ke janyo mana duka, ke janyo mana faɗa, wata rana har da duka. Haba Huda. Huda ta ce ki yi haƙuri Jidda, daga wannan ai shi kenan. Jidda ta ce ya zan yi da ke, ba ni wayar. Huda ta ɗauki wayar ta miƙa mata. Jidda ta rubuta adres ta tura mishi, ta ce gashi nan na tura mishi, ni bari in shiga gida wurin Ummi. Huda ta ce ki ce wa Ummi ta yi haƙuri, ban shigo na ba ta labarin ba. Kamar yadda na ce ina tsoron haɗuwa da ya Dalhat ne. Jidda ta yi mata gwalo ta ce gara ai da so kike ki tona mana asiri ko? Ta faɗa haka tare da fita daga ɗakin. Huda ma tashi ta yi ta bi bayanta suka sauka falon ƙasa. Hajiya ce a falo tana kallo. Jidda ta yi mata sai da safe ta fita, Huda kuma ta raka ta waje. Suka yi sallama ta dawo gida. Jidda na shiga harabar gidansu ta ga motar ta. Ta yi mamaki ƙwarai don a iya saninta a gidan Anti Mufida suka bar motar. Ashe bayan da ya sauke su, komawa ya ɗauko motar. Ko da ta shiga gidan Ummi ba ta falon, don haka direct ɗakin Ummi ta shiga ta tarar da ita a gefe. A gefe tana zaune tana waya. Duk da ta samu wuri ta zauna har sai da ta gama wayar ta ce Ummi mun dawo. Ummi ta ce to sannunku da dawowa, na ga idonki ya yi ja kuma jikinki duk shaidar bulala. Jidda ta dukar da kai ta ce babu komai Ummi. Ummi ta daka mata tsawa ta ce ya za ki ce babu komai, faɗa min wanda ya dake ki ko sai na ƙara miki da nawa. Cikin rawar murya Jidda ta ce ya Dalhat ne ya bi mu gidan Anti Mufida ya mana duka ni da Huda. Ran Ummi ya ɓaci sosai ta ce me kuka yi masa? Jidda ta ce ba komai. Wai me yasa muka fita? Ummi ta ɗauki waya ta kira ta ce duk abin da yake yi ya bari ya zo, tana neman sa. Dama ba nisa ya ba, yana waje ya shigo a ruɗe ganin Ummi ranta a ɓace ga kuma Jidda a ƙasa ta dukar da kai. Sai da gabansa ya faɗi ya ce Ummi gani. Ummi ta ce na baka minti 2, kira mun Huda ku zo tare. Ya ce to, sannan ya fita. Huda ko bayan ta dawo daga rakiyar Jidda a falo ta zauna wurin Hajiya ta ce Hajiya don Allah ki saka baki a ɗaga auren nan, wallahi ban shirya ba. Hajiya ta ce lalle wuyanki ya yi kauri, to ai sai ki je ki samu su Alhaji, su da suka yanke hukunci amma ba ni ba. Huda ta ja bakinta ta yi shiru sai hawaye da ke ambaliya. Hajiya tana kula da ita tana kuma tausaya mata, amma dole ta nuna mata su ne suka haife ta ba ita ta haife su ba. Kowa ya shiru, Hajiya ta maida hankalinta ga kallon da take yi. Ita kuma Huda tana ta nata sana'ar wato kuka. Dalhat ne ya shigo da sallama, Hajiya ta amsa. Huda ta tashi, Hajiya ta ce dawo ki zauna, ina kuma za ki? Hajiya za ta tashi Dalhat ta ce ki yi zaman ki. Ummi ce dama take neman Huda ta ce mu zo tare. Huda ta ɓalla masa harara ta ce Hajiya ƙarya yake yi, Ummi ba za ta ce mu zo tare ba. Hajiya ta ce za ki rufe wa mutane baki ko sai na fasa shi, mara kunya kawai. Waye zai yi miki ƙarya? Huda ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Tana zaune ko motsawa ba ta yi ba kuma ba ta da niyyar tashi. Hajiya ta ce ke fa yake jira. Huda ta ce Hajiya Allah duka na zai yi. Idonta suka kawo ƙwalla, shi kuma duk sai ya ji kunya ya dukar da kai. Hajiya ta ce ko yanka ki zai yi sai kin je. Ba inda ta iya, dole ta ɗauki mayafinta, yana gaba tana biye da shi. Suna fita ya juyo ya kalle ta ya ce kawo hannunki. Hararsa ta ce in dai sai ka riƙe hannuna ne sai dai a fasa, dan ni ba 'yar iska ba ce irin ka. Matsowa ya dab da ita ya ce ni ne ɗan iska ko? Lallai zan yi maganin ki, saura kwana nawa ne? Ya ce bari kuma na faɗa miki. Ke kuskure kika faɗa wa Ummi na bige ku, wallahi ranki sai ya ɓaci. Dan haka ki kula da kalamanki. Jin haushin kalamansa ta ce sai dai ka kashe ni dan sai na faɗa.
Talhat ya ce mu zuba mu gani. Ya gaba abinsa, Huda na biye da shi a baya. Har suka shiga gidan. A falo suka tarar da Ummi da Jidda. Huda ta sami gefe kusa da Jidda ta zauna ta ce, Ummi gani. Ummi ta kalle ta da kyau ta ce, Huda, me ya sami idon ki ya ja haka? Talhat gabansa ya faɗi yana addu'ar kada Huda ta tona mishi asiri. Huda ta ce ciwo yake yi, Ummi. Cikin faɗa Ummi ta ce, Huda, yaushe kika fara ƙarya? Idan idon ki na ciwo wannan shaidar fa, za ki faɗa min gaskiya ko sai na ƙara miki? Huda tuni hawaye wanke mata fuska ta ce ya Talhat ne ya dake mu a gidan Anti Mufida. Ran Ummi ya ɓaci ta wanke shi da mari har sau biyu. Ji kake tas. Ummi ta ce ga su nan ka kashe su, na ce in ga gawarsu tunda har za ka yi musu irin wannan duka kamar ka samu jakuna. To wallahi ka fita daga idona in rufe. Talhat kuwa sai haƙuri yake bata ga zafin mari. Daga ƙarshe ta lallashe mu sannan kuma ta ce ya raka Huda gida. Kuma wallahi idan ya taɓa ta ranshi sai ya ɓaci. Ba yanda ya iya hakan nan ya raka ta bai kula ta ba har suka shiga gidan. Lokacin ana kiran sallar isha. Saboda haka yana fitowa masallaci ya. Huda kuma ɗakin Hajiya ta shiga ta tarar da ita tana sallah. Fitowa ta ta tafi ɗakinta don yin sallah. Ko da ta idar wanka ta ta rage kayanta, wayar ta ɗauko ta kunna. Tana game. Husna ce ta shigo ɗakin ta ce Anty Huda, Hajiya na kiranki. Huda ta ce tana ina? Husna ta ce tana ɗakinta. A tare suka fito Husna ta zauna a falo, Huda ta shiga ɗakin Hajiya. Ta ce Hajiya gani. Ta ce to ai na ganki, miƙo min kofin can na kan dressing mirror. Huda ta ɗauko ta miƙa mata. Hajiya ta ce magani ne, ki shanye shi yanzu ki bani kofin. Huda ta yamutsa fuska ta ce Hajiya ni lafiya ta ƙalau ba zan sha ba. Hajiya ta daka mata tsawa nan da nan ta shanye ta miƙa mata kofin. Zan tashi ta harare ni na koma na zauna. Hajiya ta ɗauko wani maganin ta haɗa da madara Peak ta ƙara miƙo min. Na shanye. Hajiya duk ta wani ɓata rai take ta ɗauko wani turare a kwalba ta ce wannan a ruwan wanka za ki zuba wannan a ruwan wanka za ki riƙa zuba safe da rana, kuma wallahi idan kika ajiye sai ranki ya ɓaci. Tashi ki bani waje. Har ta tashi Hajiya ta ce kin yi wanka ne? Huda ta ce i. Hajiya ta ce shikenan sai ki fara amfani da shi gobe. Huda ta ce to Hajiya. Huda ta fita jiki babu ƙwari. Ya za a yi a riƙa bata irin wannan abun bayan ita ba auren soyayya za a yi mata ba, a dake ka a hana ka kuka. A falo ta tarar da Husna tana kallo. Huda ta ce Husna ɗan ajiye min turaren nan a ɗakina kan dressing mirror. Huda na zaune a falo tunani take yi kala-kala. Hajiya ce ta fito daga cikin ɗaki ta kalli yaran nata guda biyu ta ce lafiya? Na kun yi jungun-jungun kowa ta tsira ma TV ido. Kun ci abinci kuwa? Husna ta ce a'a, dama muna jiran ku ne. Hajiya ta ce ai sai ku taso ga Alhaji nan ma ya dawo, ku taso mu je dining. Dining suka nufa, a can suka tarar da siya Shahid da Alhaji. Husna ta yi serving ɗin kowa. Sannan ta sa nata abincin suke. Nan suke ci ba mai magana. Sai ƙarar cokula kawai kake ji. Husna ce ta ce Alhaji dama kawai a haɗa auren Anty Huda da na Yaya Shahid. Alhaji ya ce Allah ko auta, to ai yayan naku bai kawo mata ba. Husna ce sauri ta ce yana da budurwa ni na san ta. Shahid da ya tsaya kallon Husna yana hararta tunda ta fara magana. Ita bata ma san yana yi ba. Ya daka mata tsawa ya ce ke ki yi wa mutane shiru mara kunya kawai. Ke ma auren za a yi miki ai kowa ya huta. Husna ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka ta ce Alhaji ka gan shi ko? Alhaji ya ce ƙyale shi auta, ba wanda zai miki aure yanzu kin ji? Faɗa min wace budurwar shi. Shahidu ya ja kujera zai tashi Alhaji ya ce koma ya zauna. Ba yanda ya iya haka ya koma ya zauna. Husna ta ce Jidda ce fa ta gidan Ummi. Shahid dukar da kai ya yi kamar ya nutse saboda kunya. Hajiya da Alhaji sun yi farin ciki da jin Huda da jin haka. Huda tana zaune kamar hoto bata ce komai ba. Alhaji ya ce Husna na gode da wannan albishir naki. Alhaji ya juyo wurin Shahid ya ce shine tuntuni kuka ɓoye mana? Shahid dai bai ce komai ba. Hajiya ta sa albarka. Alhaji ya ce ranar ɗaurin aure sai a sa rana. Hajiya ta ce hakan ya yi. Har suka gama Huda bata tanka ba, haka kuma ba wanda ya bi ta kanta. Tashi je ta tafi ɗakin ta, falo suka koma sun ɗan yi hira kaɗan kowa ya tashi. Falo ya rage daga Alhaji sai Hajiya.
Husna tana doguwar kujera tana barci. Alhaji ya ce, Hajiya, ba wai na ga kuna ta shirye-shirye ba. Walima kawai za a yi don ba mu son bid'ar nan. Don ba mu son bid'ar nan. Hajiya ta ce, to Alhaji, yanda ka ce haka za a yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.